Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa! Tarkon mutuwa!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Sarauniya Badi'atul Nawara da Anisa suka rabu. Ko da Sarauniya Badi'atul Nawara ta wuce ta shiga masaukinta ta kwanta, amma sai ta kasa bacci saboda tunanin su jarumi Hatiyan a ranta kawai. Sai ta yanke shawara ta fito ko za ta yi sa'ar ganin su. Ai ko da fitowarta sai ta yi karo da shugaban dakarun da yake gadin gidan, ya ce ina za ta je haka? Ko da jin wannan tambaya sai Sarauniya Badi'atul Nawara ta yi murmushi ta ce ba wata matsala, kawai dai na kasa barci ne shine na yanke auren na fito na kaiwa abokan tafiya ta ziyara domin na ga halin da suke ciki, musamman ma marar lafiyar cikinsu. Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya yi ɗan guntun murmushi ya ce ai su ma yanzu barcin suke yi, da dai za ki haƙura sai da safe zai fi miki kyau. Badi'atul Nawara ta gyaɗa kai ta ce a'a, na damu ƙwarai, ko kallo ɗaya na yi musu zai wadatar, ba sai na tashe su ba. Na roƙe ka da ka yi mini jagora zuwa masaukin nasu domin ni ban sani ba. Ba tare wata gardama ba shugaban dakarun ya juya ya nufi wani ɓangare na daban na gidan sarautar. Badi'atul Nawara na biye da shi a baya. Ko da suka iso inda masaukin su Hatiyan yake, sai Badi'atul Nawara ta zuciyar ta buga da ƙarfin gaske, kuma nan take hankalinta ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ba komai ne janyo haka ba face tsananin kishi game da tsananin mamakin abin da ya fara faɗo mata a rai shine yanzu dama akwai wannan ƙasaitaccen guri a cikin gidan sarautar nan, amma Anisa bar taɓa saukata a cikinsa ba duk da irin amanar da ke tsakaninmu. Gama yi wa kanta wannan tambaya ke da wuya sai ta ga ashe sabon gini ne, abin da ya ƙara firgita ta kenan. Ta ce a ranta tabbas Anisa tana son Hatiyan, to amma yaushe ta fara son sa alhalin ma bata taɓa ganin sa ba sai yau ɗin nan. Haka dai Badi'atul Nawara ta ci gaba da wannan zargi a cikin zuciyarta har suka iso masaukin. Kai tsaye shugaban dakarun ya nuna mata ƙofar shiga durakar da su Hatiyan ke kwance, ya juya ya barta a wajen cikin sanyin jiki. Ta nufi ƙofar ta murɗa mabuɗin ƙofar alhalin ta ɗan jawo ƙofar kaɗan. Ko da ta leƙa ta hango Hatiyan tare da 'yar uwarsa Sadirar kwance akan gado suna ta faman sharar barci, sai zuciyar ta yi sanyi. Nan take ta ji wani irin farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Sai da Sarauniya Badi'atul Nawara ta shafe kusan sa'a guda tana mai kura Hatiyan idanu tana murmushi ba tare da ta san cewa ta daɗe a wajen ba. Gyaran muryar shugaban dakarun ce ta sa ta firgita kamar wacce ta farka daga barci, ta waigo ta dube shi a firgice. Shugaban dakarun ya suna kansa ƙasa yana kallon ƙasa ya ce ranke daɗe, kin daɗe ana tsaye ga har alfijir ya kusan ketowa. Ko da jan haka sai Badi'atul Nawara ta ji kunya ta kama ta, amma har ma da yake ta san cewa bai san abin da take kallo ba, sai ta yi murmushi ta ce haka ne, ai hakan ne kaɗai zai ɗebe kewar rahin barcin yau. Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta koma masaukinta ta kwanta. Wani ikon Allah kuwa kwanciyar ta ke da wuya ta kama gyangyaɗi kafin cikar wasu 'yan daƙiƙu barci mai nauyi ya sace ta, inda a ce wani ya shigo cikin ɗakin a wannan lokaci da ba ƙaramar kunya za ta ji ba, domin ambaton sunan jarumi Hatiyan take yi a cikin mafarki. Barcin sa'a 1:30 kacal Badi'atul Nawara ta yi, kawai sai ta ja ana tashin ta. A fusace ta buɗe idanunta da nufin ta ga wanda ya tashe ta da faɗa. Cikin mamaki sai ta ga ahe Sarauniya Anisa ce da kanta take tashin ta. Cikin hanzari game da mamaki Badi'atul Nawara ta miƙe zaune ta dubi Anisa ta ce lafiya kuwa na ganki a ɗaki da sassafe haka? Anisa ta ɗan yi guntun murmushi cikin alamun yarda da kai ta ce Sarki Hamsal tare da dakarunsa da abokansa sun iso nan da ƙanƙanin lokaci za su iso fadata. Ko da jin wannan batu sai Badi'atul Nawara ta firgita domin bata taɓa jin zuciyarta ta buga da ƙarfi ba irin yanzu, tamkar bata kasance jaruma ba. Ko da Anisa ta fahimci hakan sai ta ƙyarƙyare dariya sannan ta dube ta ce haba ƙawata, yanzu saboda kawai na ambaci sunan Sarki Hamsal sai ki firgita haka? In kin manta ne cewa ke jaruma ce ta gaske mai tsananin sa'a da rabo bisa duk inda kika sa ka a gabanki? In kin manta ne cewa tsafi baya tasiri a jikinki? Ban ga dalilin da zai sa ki ɗaga hankalinki ba tunda baki da tsautsayi. Ko da jin wannan batu sai Badi'atul Nawara ta gyaɗa kai ta ce ni ba na yakar duk abin da zai same ni tunda duk tsuntsun da ya ja ruwa hi ruwa ke duka. Tsoro na shine abin da zai samu Atiyan da 'yar uwarsa Sadirar zai fi kyau na rasa rayuwa ta a maimakon rayuwarsa ta salwanta. Sa'ad da Sarauniya Anisa ta ji wannan batu sai ta ɗan yi ɗan murmushi mai kama da yaƙi, sannan ta dafa kafaɗarta ta ce ki kwantar da hankalinki.
Ya ke 'yar uwata, ki sani cewa babu abin da zai same ki ko Hatiyan da 'yar uwarsa Sadirar muddin in kina tare da mu a yanzu. Shine abu na farko da zai fara rufa mana asiri, tun da tsafin su Sarki Shamsal ba zai yi tasiri ba. A halin yanzu tuni na ɓoye su jarumi Hatiyan da 'yar uwarsa Sadira a cikin wannan gidan sarautar, a yanda babu mai iya ganin su komai irin tsananin binciken da za su yi. Don haka ke ma zan ɓoye ke a irin wannan wuri, tahi mu je na kai ki. Cikin sauri Badi'atul Nawara ta bi sarauniya Anisa a baya, a lokacin da ita Anisa ta surfafi bangon kudu na cikin ɗakin. Da isar sai Anisa ta shafi wani zane na tsuntsun ɗawisu da ke bangon ɗakin ya rabe gida biyu, sai ga wata hanya zurru zuwa cikin wani gidan ƙasa mai ɗauke da matattakalar bene. Kawai sai Anisa ta dubi Badi'atul Nawara ta ce, "Na gina wannan wuri ne saboda irin wannan rana ta yau. Ki shiga ciki, zaki samu komai da kike buƙata. Ko da zaki zauna cikinsa babu abin da zaki rasa, sai dai kawai kaɗaici da zai same ki." Cikin tsananin alamun damuwa Badi'atul Nawara ta dubi Anisa ta ce, "Me yasa ba za ki kai ni can inda kika ɓoye su Hatiyan ba, na kasance tare da su? Wai me yasa kika ba su masaukin da yafi nawa daraja?" Anisa ta sake duban Badi'atul Nawara cikin murmushi a karo na biyu. Ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, a yanzu ba ni da lokacin da zan iya yi miki cikakken bayani, amma da zarar Sarki Hamsal da Bokan sun gama binciken sun tafi, za mu zauna ki ji bayanin komai. Kin san ko ni wace ce kuma kin yarda da ni 100%. Har abada ba zan taɓa cutar da ke ba, kamar yadda ke ma ba za ki cutar da ni ba. Don haka kawai ki yi duk abin da na umarce ki da yi." Wajen haka sai Badi'atul Nawara ta juya ta bi cikin wannan bango da ya buɗe, ta taka matattakalar bene zuwa gidan ƙasa. Ita kuwa sarauniya Anisa sai ta sake yafar saman wannan zanen tsuntsun ɗawisu. Nan take bangon da ya rabe biyu ya koma ya haɗe tamkar bai taɓa rabuwa ba. Faruwa hakan ke da wuya sai sarauniya Anisa ta juya da sauri ta fice daga cikin wannan turaka. Tana fita ta iske dakarunta masu take mata baya da kuma manyan hadimanta suna jiranta. Nan take suka rufa mata baya zuwa fadarta. Tuna a wannan lokaci Sarki Hamsal da Boka da Zur sun iso cikin gidan sarautar. Sarkin fada ya yi musu jagora zuwa cikin fadar sarauniya Anisa. Tana zaune bisa karagar mulki, ga fadawanta da sauran jama'a ta sun kewaye ta, ana tafiyar da harkokin mulki. Sai ga Boka da Zur da Sarki Hamsal sun higo cikin fadar. Sarkin fada na yi musu jagora tun daga nesa. Da sarauniya Anisa ta hango su, ta miƙe tsaye daga kan karagar mulkin ta, fuskar ta cike da annuri da gami da murmushi. Ta tare Sarki Shamsal tana mai nuna musu tsananin farin cikinta da ganinsa. Ko da ta iso dab da shi, sai ta kama hannun Sarki Shamsal na dama ta sumbata, sannan hannun ta sumbaci hannun cikin girmamawa, ta ce, "Lale marhaban da sarkin sarakuna kuma jarumin jarumai na wannan nahiya gaba ɗaya. Ya shugabana, ban yi mamaki da wannan ziyara taka ba ta ba zato, tunda kana farautar maƙiyanka guda biyu." Ko da jin wannan batu sai Sarki Shamsal da Boka da Zur suka yi shiru. Sannan Sarki Shamsal ya dubi Anisa ya ce, "Hakika kin yi gaskiya yake wannan sarauniya Anisa." Ta ce, "Tun da ɗazu na ji labarin shigowarka birni na nasa aka gyara maka masauki, kuma aka yi maka masauki tanadin abincin da ka fi so game da ababen sha. Akwai tsala-tsalan 'yan mata waɗanda suka ƙware wajen ɗebe kewa, kuma akwai abinci da abin sha irin wanda ka fi so a rayuwarka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Hamsal ya turɓune fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Al'amarin da ya matuƙar razana sarauniya Anisa kenan. Ta ji hantar cikinta ta kaɗa, kuma ta ji kamar ta sa ta saki fitsari a wando, amma sai ta dake don kada sarki ya fahimci rahin gaskiyarta, ta ɗan risina tana mai sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Ka gafarce ni ya kai wannan sarki idan wannan batu nawa ya ɓata maka rai." Ko da haka sai Sarki Hamsal ya taƙarƙare ya buhe da dariyar mugunta tamkar baya da wata damuwa. Lokaci guda kuma sai ya haɗe fuskar sa ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa a duk lokacin da muke kan farautar abokan gaba ba ma ci kuma ba ma sha kuma ba ma yin nishaɗi, tamkar zakin da yake fama da matsananciyar yunwa kuma ya gama karaɗe daji yana neman abinci bai samu ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ni yanzu babu wani mahaluki wanda na yarda da shi a wannan nahiya tamu. A taƙaice dai ban yarda da kowa ba, don haka kowa zai iya cutar da ni ya ɓoye abokan gabata da na zo nema da kaina cikin wannan birni naki don na bincika ko ina da ina. Tun kafin na fara binciken, ina mai shawartar ki da idan kin san inda waɗannan maƙiya nawa suke, to ki hanzarta fito da su ki danƙa min su a hannuna. Idan kuwa kika yadda kuma na same su a cikin birnin ki, na rantse da gemun mahaifina sai na baje wannan birni naki gaba ɗaya, na yi wa ƙasa ado da jinin jama'ar ki duka, ko kazar ku guda ɗaya ba za ta tsira da rayuwarta ba." Sa'ad da sarauniya Anisa ta ji wannan batu sai ta ɗan yi guntun murmushi mai nuna yarda da kai.
Ba tare da alama ta fargaba ba, tabbas kowa a gidansa sarki ne. Cikin jin izar mulki Sarauniya Anisa ta gyara zamanta akan karagarta ta mulki, tana mai ɗora kafaɗarta ɗaya bisa ɗayar, sannan ta ce, ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa ƙofofin ko ina da ina a cikin wannan gida birni kuma a buɗe suke a gare ka domin ka yi bincike. Idan har ka kama ni da wani laifin ɓoye maƙiyinka, na yi maka alƙawarin zan kashe kaina a gaban idanunka. Kwarjin wannan batu sai mamaki ya kama kowa da yake wajen. Nan take jikin Sarki Hamsal ya sanyi, amma sai Sarki Hamsal ya sake dubanta cikin alamun rahin yarda, kuma ya maida mata da martanin murmushi na mugunta, ya ce, na yi farin ciki da wannan mataki da kika ɗauka. Ina mai sanar da ke akwai hadimai na waɗanda suka ƙware ainihin wajen iya bincike, suna nan tafe zuwa wannan birni naki nan da gobe da yammaci. Tare da su zan yi wannan aiki. Ina so ki bani izini na shiga ko ina a cikin gidaje birnin nan naki, har ma cikin fadarki da dukkan gidan sarautarki, don aiwatar da bincike na. Lokacin da Sarauniya Anisa ta ji wannan batu buƙata ta Sarki Hamsal, sai ta ɗan yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can kuma sai ta dube shi cikin gadara ba tare da shakkar komai ba ta ce, na yarda ka yi ko ina a cikin gidajenmu, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine babu cin zarafi ga talakawa na ko dukiyarsu ko tawa, don haka a kula kuma ka gargaɗe su akan hakan, domin duk wanda na kama da laifin aikata hakan zai fuskanci hukunci mai tsanani. Idan kuma kai ne da kanka ko boka da zito, ƙarshen zaluncin ku ya zo. Shin ka yarda da wannan sharaɗin? Sa'ad da Sarki Hamsal ya ji wannan batu, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tabarfasa kamar za ta ƙone, ya ji kamar ya zare takwabinsa ya sare kanta. Ba komai ne ya sa shi hakan maface yana ganin kamar ta yi masa rayin kunya, alhalin babu wani sarki ko wata sarauniya ta taɓa yi masa haka ido da ido. Kowa tsoronsa yake, ana yi masa biyayyar dole. Wai hin me wannan sarauniya take takama da shi ne haka har ba ta jin tsoron fushina? Sarki Hamsal ya kasa baiwa kansa amsar wannan tambaya a cikin zuciyarsa, don haka sai ya kama hannun boka da zur ya ja shi zuwa gefe ɗaya, suka yi uskus cikin raɗa, ya ce da shi, ka ji abin da mara kunyar yarinyar nan ta faɗa, shin kana ganin ya dace mu yarda da sharaɗin da ta zo mana da shi? Boka da zur ya gyaɗa kai ya ce, ai ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce wannan sharaɗi da ta gindaya mana, sai dai kuma idan muka sauya shawara muka yaƙe ta, to hakan ba zai haifar da komai ba face rahin nasara bisa abin da muka fito nema. Ai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, mu ne muke nema a wajenta, don haka dole ne mu bi ta a sannu. Kwadajin wannan batu sai Sarki Amsal ya yi kwafa cikin ƙunar rai ya ce, ai kuwa in dai muka kama su jarumi a tiyan a cikin wannan birni, sai na wulaƙanta wannan sarauniyar ainihin wulaƙancin da ba taɓa gani ba a rayuwarta. Nan take Hamsal ya juya ya duba Anisa cikin murmushi ya ce, ya ke murmushin yaƙe, ya ce, shikenan, na amince da wannan sharaɗi nake, amma ki sani cewa zan iya fara bincike na a koyaushe daga yanzu, kuma ko cikin turakarki ne zan iya shiga babu hijabi. Ko da jin haka sai Sarauniya Anisa ta yi murmushi. A yau ɗin nan babu wata ƙofar ɗakin da za a rufe a wannan gidan sarautar, hatta ƙofar ɗakin barci na kuwa ina yi maka lale a koyaushe. Anisa na gama faɗa hakan sai ta miƙe tsaye daga kan karagar mulkinta, ta dubi sarkin gida ta ce, a kai sarki da abokansa masaukinsu, kuma duk sa'ad da yake son fara bincike ka yi masa jagora, ka nuna masa ko ina a cikin gidan sarautar nan. Sarkin gida ya risina ya ce, an gama shugabata. Nan take Sarauniya Anisa ta juya ta nufi ƙofar fita a wannan lokaci. Sarauniya Anisa tana sanye da wata doguwar riga irin tasu ta mulki wacce ta kasance matsatsiya kuma launin ta shuɗi ne. An yi mata adon furanni da zanen zinare, gaba ɗaya surorin jikinta sun fito ƙarara a cikin wannan riga. Don haka Sarki Hamsal bai san sa'ad da ya ruɗe ba kuma ya kiɗime, duk da cewa shi a rayuwarsa mace bata dame shi ba. Nan take Sarki Hamsal ya ayyana a ransa cewa bai taɓa ganin mace mai kyawun surar jikin Anisa ba a rayuwarsa. Anisa ta kasance kyakkyawar budurwa kamar Sarauniya Badi'atul Nawara, amma ta fi ta tsawo da kaɗan, kuma ta fi ta cikar zati da cikar sura. Tana da yalwar gashin kai na musamman domin kalarsa ba baƙi ba ne, shuɗi ne, kuma haka aka haife ta da shi. Ruwan ƙwayar idanunta ma shuɗi ne waɗanda suke matuƙar ƙara mata kyau. Bisa wannan dalili ne koyaushe Anisa take yin ado da shuɗin sutura. Kowa yana al'ajabin da wannan baiwa tata ta shuɗin idanu da shuɗin gashi. Babu wani ɗa namiji da zai yi arba da Sarauniya Anisa bai ji kyanta da surar jikinta sun ba sha'awa ba, face ya kasance mara lafiya. Ita kanta tana alfahari da wannan baiwar da Allah ya bata. Hatta 'yan uwanta mata suna yin sumbatu akan hakan. Akwai lokacin da Sarauniya Badi'atul Nawara ta dube ta ce, ya ke ƙawata, ki sani cewa inda ni namiji ce to da sai dai na mutu a ƙoƙarin samun soyayyarki. Idan ko na rasa ki sai dai na mutu gauro, domin babu irin ki a duniya, ban taɓa ji ba ko labari. Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Anisa Ta kyalkyale da dariya, sannan ta haɗe fuska ta ce, ai kuwa duk wanda zai mallaki zuciyata ina tausaya masa. Cikin mamaki Badi'atul Nawara ta dube ta ce, ban gane kina tausaya masa ba, kamar yaya kenan? Anisa ta yi murmushi ta ce, kafin na aminta da shi na bayi soyayya ta, sai na bayi wahala tamkar ransa zai fita saboda waɗansu mugayen jarabobi zan yi masa. Badi'atul Nawara ta ce, ke kuwa waɗanne irin jarabawoyi za ki yi masa? Anisa ta ce, waɗannan kuma sirri ne, na bar su a cikin zuciyata, ba zan iya faɗa kowa ba, sai mai tsananin lura da kaifin tunani ne zai iya gano su ko ya gansu da idanunsa a yayin da abin yake faruwa idan muna tare. Ficewar Anisa ke da wuya daga cikin fadar ta, sai sarkin gida ya wuce gaba, sarki Hamsal da Boka da Zur suka bi shi a baya har suka isa masaukin su. Gida ne guda a cikin masarautar wanda aka yi na musamman don saukar sarakuna irin su sarki Hamsal. Komai na ƙawa da na jin daɗi rayuwa an tanade shi a cikinsa. Hadimai kuwa ga sunan birjik, kai ka ce su ne suke yi wa sarauniya Anisa hidima. Bayan sarki Hamsal sun gama sun zauna a cikin wannan babban falo, sai aka kawo musu abinci da na sha kala-kala masu daraja. Nan take kamshi ya cika falon gaba ɗaya. Boka da Zur bai san sa'ad da ya wangame hancinsa ba, ya fara lumshe idanu. Ko da kuyangin da suka kawo abincin suka juya suka fice daga cikin falon, sai Boka da Zur ya yi wuf ya kai hannunsa zuwa kan wata katuwar kaza yago cinyar ta zai kai bakin, sai sarki Hamsal ya daka masa tsawa. Bahir ya jefar da cinyar kazar. Sarki Hamsal ya dube a fusace ya ce, baka da hankali ne, daga kawo abinci zaka kama ci? Ko da jan haka sai Boka da Zur ya buɗe idanunsa ya fara karanto waɗansu ɗalisiman tsafi. Kawai sai ya buɗe idanunsa ya dubi sarki Shamsal ya ce, babu wata guba a cikin wannan abinci. Ba tare da fargabar komai ba suka kama cin abincin har sai da suka gama kintsa cikinsu, ɗayansu bai ce ƙala ba. Sannan ne sarki Hamsal ya miƙe ya juyawa Boka da Sur baya ya ce, maza ka sake yin bincike ga gani ko a nan cikin gidan sarautar aka ɓoye su Hatiyan da ‘yar uwarsa Sadirar. Ko kai ko da ma binciken naka ya nuna ba sa nan, to ba za mu fasa namu binciken ba na zahiri. Ni yanzu zan je na kwanta domin na rama bahin barcin da muka yi, amma dare na rabawa zan tashi mu fara aiki. Sarki Hamsal na gama faɗin hakan sai ya nufi cikin ɗakin barcin ya je ya kwanta akan wani lintsume man gado ya rubda ciki. Nan take kuwa barci ya sace shi har da minshari. Al'amarin Boka da Zur kuwa sai da kuyangin da suka kawo musu abinci suka dawo suka kwashe kwanukan abincin suka fice, sannan ya tashi ya rufo ƙofar falon da tagogi, sannan ya zo ya zauna ya fiddo da madubin tsafinsa ya ajiye shi akan wani tebur da ke gabansa, ya shafe shi da hannunsa na hagu domin ya ga duk abin da ke faruwa a cikin gidan sarautar a kowane lungu da saƙo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ga madubin tsafin ya yi baƙi ƙirin, babu alamar haske. Al'amarin da ya matuƙar firgita yake nan ya wof ya ɗauke madubin tsafinsa ya zura ya aljihun rigarsa ya miƙe tsaye cikin razani game da tashin hankali. Tabbas yanzu ya tabbatar da cewa tsafinsa ba shi da wani amfani a wannan birni. Nan take mamaki ya bebeye shi, ya kama tunani da mamakin, inda ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, menene dalilin da ya sa tsafi ya ƙi aiki a garin nan, alhalin ma ya yi aiki a garin sarauniya Badi'atul Nawara kuma ya yi tasiri, duk da cewa an ce ita ba ta tsafi kuma ba tasiri a jikinta? Ko da Yazid ya zo na zancen zucinsa sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ce, anya kuwa sarauniya Badi'atul Nawara na nan a cikin birnin ta? Ai in dai tana birnin ta babu yanda za a yi tsafi na ya yi tasiri. To amma kuma lokacin da muka yi bincike mun ganta a fadarta, amma sau da ɗaya kuma kafin mu fara binciken mu ne. Anya kuwa ba yaudarar mu ta yi ba ta riga mu zuwa garin nan? Idan kuwa haka ne to tabbas da hannunta a ɓoye su jarumi Hatiyan kai, amma fa abin da kamar wuya saboda ba ta yin tsafi kuma babu wani abin hawa da zai kawo ta kafin mu iso, tunda dai mu akan tsantsan tsafi muka zo. Yanzu idan na gaya sarki cewa tsafi na ya ƙi tasiri a garin nan, to zai fusata ainun ya ce na raina masa hankali, tunda na ce da shi ya yi aiki a birnin sarauniya Badi'atul Nawara. Bayan da abin yi face na sa ido sosai akan binciken da za mu yi yanzu, tunda dai ina zargin cewa Badi'atul Nawara tana cikin garin nan. Idan kuma tana nan ɗin, to ita ma sarauniya Anisa tana da hannu ga baki ɗayansu, tunda dama ƙawarta ce tun ƙuruciyarsu. Ko da Boka da Yazid ya zo nan a tunaninsa sai ya baje akan ƙatuwar kujera, amma sai da ya daɗe yana tunanin zuci game da zulumi sannan barci ya ɗauke shi. Kash, rahin sani ya fi dare duhu. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce ga magani a gonar yaro amma bai sani ba. A mabuɗin ɗakin ƙasa inda aka ɓoye su Hatiyan da ‘yar uwarsa a bakin ƙofar shigowa falon take, sai an ɗaga da dumar da ma ake takawa, sannan a zare wani tubalin zinare da aka shimfiɗa aka sa aka yi ado da shi.
Kuma na farko, sannan za ta buɗe a taka matattakalar benen zuwa ƙasan da daddumar. Sai da Boka da Zur ya dafa ya tattaɓa tubalin zinaren duka, amma tunaninsa da basirarsa bata kai kan ya cire tubalin ba. Bayan sun gaji da binciken ba su ga komai ba, sai Sarki Amsal ya dubi Sarauniya Anisa ya ce, "Ki gafarce mu ya ke wannan sarauniya, ki yi sani cewa aiki ne janyo muka saki wannan wahala. A yanzu dai ba mu ga komai ba, amma hakan ba yana nufin mun cire zargi daga ranmu ba ne ba. Kamar yadda nake faɗa miki a baya, za mu fara yin bincike na biyu yayin da hadimai na ƙwararru iya bincike suka iso a yau ɗin nan. Yanzu ni da bokana za mu koma masaukinmu mu kwanta domin rama baccin da muka rasa a yanzu. Ba za mu ci gaba da binciken ba sai da farkon yammaci." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Hamsal da Boka da Zu suka juya suka fice daga cikin turakar suka isa masaukinsu, suka koma suka fara sabon barci ba tare da sun yi kalaci ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Askandariya a daren da su Sarki Shamsal suka hallara zuwa kashe gari. A can birnin Bindal kuwa, tun lokacin da Sarki Skandal Shamsal ya bar gari domin tafiya farautar babban abokin gabarsa wato Atiyan, sai aka shiga wata babbar masifa wacce ta dugunzuma hankalin gaba ɗaya masu mulki da manyan gari gabaki ɗaya. Ba komai ba ne wannan masifa face kash. Mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ƙarahin wannan labari. Daga naku Bashir Abdulaziz a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.